Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, kuma ramin ƙarya ƙurarre ne. Kaɗan daga cikin kirarin ƙarya kenan, sai dai me ke sanya mutum ƙarya? Kuma a tsakanin maza da mata wa ya fi ƙarya? Turƙa shi. Al'ada jigon rayuwar al'umma, domin kuwa al'ada ya kasance madubin rayuwar jama'a. Gidan talabijin na NTA shiyar Sokoto ya gudanar da wani biki domin rayawa da kuma bunƙasa al'adu. Ko yaya wannan biki ya kasance? Tsagen fuska ya kasance wani ɓangare ne na al'ada, domin kuwa shi ke nuna gida, yanki ko kuma ƙabilar da mutum ya fito. Menene tasirin tsagen fuska a al'adanku? Kaɗan kenan daga cikin rahotannin Gani Ya Kori Ji ɗinmu na wannan mako, wanda ni Rukayya Naja'it zan gabatar. Kishi wani abu ne da ake yi akan abin da mutum ya fi ƙauna. Sai dai al'umma da dama a ƙasar Hausa sukan alaƙanta kishi ga mata. Duba da ƙarin maganar da Malam Bahaushe ke yi cewa kishi ƙarin kumallon mata. Shin kalmar haka take a zahiri? Me yasa ake alaƙanta kalmar kishi ga mata? Wakilinmu na Gani Ya Kori Ji, Auwal Salisu, na da amsar wannan tambayoyi.
Kishi kumallon mata, wannan azancin magana ne da aka ɗau shekaru aru-aru ana amfani da shi a ƙasar Hausa. Kishi dai wata halitta ce a jikin ɗan adam, inda kowane mahaluki namiji da mace yana da wannan halitta ta kishi. Abu ne da yake ɗarsuwa a zuciyar mutum ya ji yana kishin abin da yake so ko wani abu da ya mallaka. Sai dai a al'adar Hausawa da sauran yarurruka sun fi ta'allaka wannan kalma ta kishi ga mata, musamman waɗanda aka auro musu abokiyar zama. Shin me yasa a zahiri ake ganin kamar mata sun fi maza kishi?
Ne da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake da shi a karan kansa ta hanyar da baya so a jingina masa kishiya ko wani abokin tarayya. To sai ya zamo Allah ya ɗosanarwa bayi wannan ɗabi'a a cikin zuciyarsu, saboda yadda suka ji ɗacin ba sa son kishiya kar su jingina wa Allah. Wannan yana cikin hikimar da ta sa Allah ya ɗosano wa bayi al'amarin kishi. To kishi a musulunci wani al'amari ne da ake buƙatar a yi shi daidai ruwa daidai tsaki. Babu wanda ya hana, saboda abu ne a jikin ɗan adam. So amma musulunci ya karantar da mu komai ya zama muna yin sa tsaka-tsaki. Shi yasa ma Allah ya sanya al'ummar manzon Allah ta zamo tsaka-tsaki. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Al'umma tsaka-tsaki mai tafiya da adalci. To da haka nan kishi ana son ka yi shi daidai ruwa daidai tsaki, yadda ba za ka cutar da kanka ba kuma ba za ka cutar da wani ba.
Al'umma da dama sun tofa albarkacin bakinsu a kan kishi.
Ai maza ma sun fi mata kishi. Kawai dai mu mun fi su ƙarfin zuciya da kuma juriya. Amma dai kam idan ka samu namiji mai kishi, za ka ga cewar mace ma ɗan kishin nata za ka gan shi ɗan ƙalilan ne. Saboda haka maza sun fi mata zafin kishi.
Abubuwan da mata suke yi, suna kishi na hauka. Ba za a yi kishi akan addini ba, ba za a yi kishi akan wanda ake zaune tare da shi ba na nutsuwa. Sai ka ga mace ta riƙe kishiya, ko ta ibi ruwan zafi ta ce za ta watsa mata, ko ta nemi wurin bokaye a je a illata ta ko a haukata ta. To ina ba mata shawara dai akan irin wannan, a zauna a yi kishi na Allah da Annabi. Abin da kake so shi kake kishin shi. Dan in ka auri mutum ma baka son shi, to baka kishinsa kwata-kwata. Soyayya halak ce, haka zalika kishi ma halak ne, tunda ya zo tun daga zamanin annabawa.
Kishi dai kamar yadda aka sani wajibi ne kishi. In dai kana son, in dai mutum yana son abu, dole ya yi kishi a kan abun. Amma ana son in za a yi kishi ɗin a yi shi moderate ne, daidai daidai. Kar a yi shi overboard irin yanda wanda muke gani ma yanzu. Yanda mata suke kamar misali yanzu a tafi wurin bokaye ɗin nan ko kuma a dafa ruwan zafi a wasawa abokiyar zama ko menene haka dai. Amma haka dai ba haka ake so ba.
Kasancewar kishi halitta ce wadda kowa ke da ita, ya kyautu al'umma su dinga amfani da ilimi da hankali wajen yin kishin abin da suke ƙauna.
Kishi bata san kanta ba. To amma ai Allah ne ya riga ya kaddara dukansu. Mafi akasarin wanda zaka ga sun zo sun ce suna kishi, zai wahala a ce wai ko uwarsu ce ta farko ko kuma a ce uwarsu ba ta da wata. Ka gane? Kuma an fi kishi akan cewa ke za a kawo ko yarki za a kawo ko yar uwarki, amma in ke za a kai gidan wata babu wannan kishin. To saboda haka ni shawarar da nake so in ba su, ya kamata sassauta zuciyarsu, su sa kansu imani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce la yumini ahadikum hatta yuhibbul aki ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ka so ɗan uwanka abin da kake so kanka. To in dai har kina so ke ki je gidan wata, to saboda haka ke ma ba za ki hana a kawo miki wata ba.
To duk da an ce kishi karin kumallon mata ne, amma ni a nawa ganin kowa ma yana da kishi. Ƙarya wata ɗabi'a ce ta faɗin abin da ba haka yake ba, domin ɓoye wani al'amarin da mutum bai so a sani. Wannan ya sanya ake cewa ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. Amma a tsakanin mazan da matan wa ya fi sharara ƙarya? Wannan batu ya ja hankalin wakiliyarmu Aisha Sabo Bakin Zuwo, inda ta jayo mana ra'ayoyin jama'a akan wannan batu.
Ƙarya na nufin karkacewa da gangan daga gaskiya. Faɗin ƙarya ɗabi'a ce mai sarƙaƙiya. Ɗaya daga cikin dalilan da ke sa mutane yin ƙarya shine don kare kansu daga mummunan sakamako. A wasu lokuta, ƙarya tana zama hanyar kariya don gujewa rikici da cin mutunci. Me yasa mutane suke yin ƙarya?
To ai abu a bayyane yake ai. Ita mace kwaɗayi aka santa da shi ba ƙarya ba. Daman duk wani ƙarya dama yana fitowa da ƙarƙashin ɗa namiji. Kuma in ka ga kuma mace ta yi ƙarya ma namiji ne ya sa ta a hanya. So asalin ƙarya yana fitowa ne a ƙarƙashin ɗa namiji gaskiya. Dan namiji shine asalin maƙaryaci.
Kawai maza dai su ji tsoron Allah, su san dai matan suna da raunin zuciya kuma nan da nan suke yadda da su.
In an faɗa gaskiya, kowane situation, kowane hanya muka samu kanmu, in mun faɗa gaskiya shine kawai zai fitar da mu.
Faɗin gaskiya ya ma fi daɗi a magana, saboda duk yanda in kika zo, idan kin saba yin ƙarya ko ka saba yin ƙarya, duk maganan da za ka yi za a ɗauka duk ƙarya ce. Amma idan ka saba faɗin gaskiya, ko da a ce ƙaryan kai, za a ɗauke ta gaskiya ne.
Hausawa sun ce ramin ƙarya ƙurarre ne. So ko me za ka yi, ka yi gaskiya a rayuwanka, za ka ga ci gaba. Ko menene, kada ka raina mene shi. Relationship ne ko kuma a'a wani kasuwanci ne ko ma menene, ka yi gaskiya za ka ga ci gaba kuma al'amuranka za su ci gaba.
Gaskiya ina ba da shawara mutum ya kasance mai gaskiya a koda yaushe, saboda ita gaskiya wata abu ce idan mutum ya riƙe ta ya dace, kuma ƙarya gaskiya ba ta da daɗi.
Kawai abin da ake son a nuna wa al'umma, ita ƙarya ba abu ba ne mai kyau. Duk abin da za ka yi, kai gaskiya. Ba don komai ba, akwai ƙaryar da idan ka zo ka yi ta, ka tabbatar da za ta bi cikin rayuwarka ne. Akwai kuma wacce za ka yi ta ‘yar daidai daidai, ka dawo kai nadamar abin da ka yi, an tabbatar da abin da ka faɗa dai ka yi don ka kare kanka ne.
Maƙaryata na ƙirƙirar labarai ko kuma su yi amfani da mutanen da suka yarda da su. Tsakanin maza da mata, wa ya fi yin ƙarya?
Gaskiya mata sun fi ƙarya, a nawa fahimta kenan.
Maza gaskiya sun fi ƙarya.
Namiji musamman a ce yana son mace, zai fahimci cewa akwai wani abu da take buƙata a gurin ɗa namiji wanda shi kuma bai da wannan abun. Amma saboda son da yake mata sai ya gwammace ya je ya aro ko ya je ya roƙa ko ya je ya samu wannan abun da ba nashi ba ya zo ya tinƙaho da shi a matsayin nashi dan dai kawai ta so shi.
Amma gaskiya mata dai suna faɗin gaskiya daidai gwargwado.
Amma mata su nasu gaskiya ya fi na maza.
Gaskiya tsakanin su kawai zan ce 50-50 ne. Don akwai su al'amuran da zai sa na mace ta yi karya, sannan namiji shi ma ya yi karya. So ya danganta ga abubuwan da ko al'amuran da ya kasance a wannan lokacin.
Gaskiya rabi da kwatan maza sun fi ƙarya.
A zahirin gaskiya, wanda suka fi ƙarya su ne mata.
Wasu mutane maƙaryata ne na yau da kullum waɗanda suka saba yin ƙarya, wanda zai iya zama yayin da ƙarya na iya yin amfani da buri na ɗan gajeren lokaci, tana ɗauke da sakamako na dogon lokaci, kamar rashin amana da sauransu.
Masu kallo, wannan ya rage gare ku, ku za ku gaya mana tsakanin mazan da matan wane ne ya fi sharara ƙarya. So a wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba a inda muka tsaya.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da kuke kallo daga gidan talabijin na NTA Hausa, aban alfaharinmu, da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Al'ada jigon rayuwar al'umma, domin kuwa ta ƙunshi tsarin rayuwa na al'umma baki ɗaya, duk da cewa akwai bambanci a tsakanin al'adu. Wannan ya sanya gidan talabijin na NTA shiyar Sokoto ke gudanar da bikin baje kolin al'adu na shekara kamar yadda ya gudana a wannan shekarar. Bikin ya samu halartar manyan baƙi a wani ƙoƙari na ganin an raya al'adu. Wakilinmu Usman Muhammad Binji ya kasance wakilin Gani Ya Kori Ji a wannan gurin biki. Ga rahoton da ya aiko mana da shi.
Wannan biki na shekara-shekara na al'adun gargajiya ana yin sa ne a ofis ɗin hukumar gidan talabijin ta NTA na yanki da ke cikin garin Sokoto. Bikin da wanda za a share kwana 2 ana yi ya samu halartar mutane daban-daban da suka fito da ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto da ma wurare daban-daban.
Ba shakka an ba da dama ga wanda ke wakiltar kowace ƙaramar hukuma a jihar Sokoto domin su fito su nuna amfanin gona da kuma albarkatun ƙasa da Allah ya huwace musu. Haka ma duk dai a wajen wannan taro, 'yan tauri sun fito inda suka zo da kura da birai da karnai domin ƙayatar da al'umma. Shugaban gidan talabijin na ƙasa wato NTA Abdulhamid Salihu Dembos, wanda aka walta a wajen wannan taro, ya jaddada buƙatar da ake da ita na 'yan Najeriya su al'adunsu su kuma zauna da kowa lafiya. Ya ce gidan talabijin na ƙasa na NTA zai ci gaba da duk abin da ya kamata domin tabbatar da cewa an inganta sha'anin al'adu a Najeriya baki ɗaya. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Ali, wanda ya samu wakilcin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Sokoto Sambi Bello Don Chaɗi, yabo ya yi ga gidan talabijin na ƙasa yanki na Sokoto bisa ga shirya wannan buki na al'adu. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda ya samu wakilcin Sahabi Isa Gada, da kuma shugaban jami'ar Arewa maso Yamma da ke Sokoto Farfesa Ahmed Maigari Ibrahim, wanda ya samu wakilcin Dr. Umar Muhammad Burwa, sun yi yabo ga gidan talabijin na ƙasa na NTA yankin Sokoto bisa ga shirya wannan taro na al'adu, suna mai jaddada buƙatar da ake da ita na koya su al'adar sa. Ƙabilu mazauna jihar Sokoto su ma ba a ba su a baya ba, inda suka fito domin ba da tasu gudunmuwa ga wannan buki na al'adu. Haka ma a wajen wannan taro, Rundawa sun nuna wata fasaha da ke da su inda aka heɗe bunsuru cikin minti 3. A wajen wannan taro dai mafi yawancin wanda suka maganta sun bayyana buƙatar da ake da ita na 'yan Najeriya su zama masu son juna da haɗin kai da kuma yin tanadi ga al'adun da Allah ya huwace musu.
To masu kallo, kamar yadda kuka ga shiga na, ni ma koyan raya al'ada ta nake yi, wato da Hausa Fulani. Tsage wata al'ada ce da ake yi wa mutane a fuska domin ganin gida, yanki ko kabilar da mutum ya fito. Kamar yadda masu salon magana ke cewa, kowa da kiwon da ya karɓe shi. Maƙocin mai akuya ya sai kura. Sai dai abin tambaya a nan shine, menene tasirin wannan al'ada a tsakanin Hausawa? Wakilinmu Habibu Usaini ya yi nazari akan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Al'ada wani tubali ne na ginin kowace irin al'umma. Haka kuma ta kasance ginshiƙi na ginin dukkan wani tsarin zamantakewa da ci gaban kowace al'umma. Tsagar gado na daga cikin abubuwan da al'umma musamman a nahiyar Afirka suka riƙa a matsayin wata hanya ta assasa zumunci, fahimtar juna da kuma inganta tsaron al'umma. A ƙasar Hausa haka wannan abun yake, inda al'umma a sassa daban-daban da gidaje daban-daban ke da hanyoyin gane junansu ta fuskoki daban-daban, wanda ciki har da tsagar gado.
Irin wannan tsagu za ka ga tsagu ne wanda wanzamai kan yi wa al'ummar Hausawa ta dalili kusan guda uku ko huɗu. A dalili na farko, ita wannan tsaga da ita ne ake gane garin irin daga ina wane gari wannan Bahaushen ya fito daga ƙasar Hausa. Ma'ana ka san akwai garuruwa daban-daban, akwai Kano, Zazzau, Daura, Katsina, kaza da makamantansu. Za ka to da wannan tsagar ne ake bambancewa wannan mutumin wane gari ne. To bayan tsagu irin na garuruwa, akwai tsagu na sana'a. Irin wannan tsagu na sana'a kakan gane wace irin sana'a ce mutum yake. Sana'o'in suna da dama a ciki. Irin sana'o'in misali kamar na mahauta, za ka ga akan yi billa. Shi na garin Katsina za ka ga shi ana yin sa mai ɗan kauri ne a ɓangaren dama, amma za ka samu shi kuma na mahauta a ɓangaren hagu ake yin sa. To akwai kuma tsaga irin ta magani, wanda mafi yawanci za ka ga rashin lafiya kan sa a yi wata irin wannan tsagar, akan yi ta ko da a goshi ne. Mafi yawanci za ka samu an yi tsagar nan ta goshi, to magani ne na ciwon kai.
Al'umma da dama na kallon wannan al'ada a matsayin abu mai kyau, yayin da wasu ke ganin cewar zamani ya yi tafiyar ruwa da wannan al'ada.
To gaskiya mu dai mun taso ne da shi, kuma sannan iyayenmu ne suka yi mana.
To lokacin zamanin iyayenmu da kakanninmu suna yi ne don a san cewa eh, tabbacin su haifaffun 'yan Maiduguri ne, kuma yanda za a gane su.
Sannan kuma da yake al'adansu ne, sun taso sun ga iyayensu da shi, dole za a musu.
Wacce ta haifi mamana tana da tsagusu, amma bare in babarbariya ce. To da ta taso ita ma mamana, amma ba a yi mata ba. Kawai suna yin haka ne saboda ƙarfafa al'adarsu. Kaga ko ina suka je tabansu ba zai taɓa ɓacewa ba in dai an san tabansu.
Wani yana buƙatar wato a ce shi ɗan jinsi kaza ne, wani kuma shi babu ruwan shi. To shi dai ni mahaifina babu ruwan shi akan haka, tunda ni bai mun ba, bai wa ƙanuwata ba, amma ya yi wa ƙanina. Kawai dai ita wannan shi tasirin wannan abu za a ce wannan ɗan guri kaza ne, ko kuma ƙabila kaza su ne suke da kaza, ko kuma
Wani za a ga Bahaushen ne, amma akwai inda yake gane cewa wannan ɗan ƙabilarsa ne da yawa. Sannan za a ga wasu kuma ba Hausawan ba ne, akwai Agala, akwai wasu Katsinawa ne za a gani, wani Basakkwace ne, wani Bayarabe ne, duk za a gani akwai alama da suke yi wa danginsu, wanda duk inda za ka je za ka tarar da cewar da ka ga wannan mai wannan irin zanen, to za ka tabbatar da cewa ɗan uwanka ne. Shine shaida take kasancewa a fuskokin jama'a.
In baka da tambari, fuskar kowa tana iya tama kamar tawa ne. Amma wannan tambari zai fidda mutum a ce ai wannan tsago na Bakatsine barume ne, wannan tsago na Bakatsine ai kambarin bare-bari ne, ba wanda babu a cikinsu.
Tarihi ya nuna a baya, kaga ba wani national ID card, ba wani abu, wani ID card da zai nuna cewa wani mutumin kaza ne ko kabila kaza ne. A wannan lokacin ko da mutum ya yi, tunda suna yin balaguro, ba waya, ba message, ba duk wani harka ta sadarwa wacce za ka iya mu'amala da mutane kai tsaye in mutum ya yi irin wannan tafiyar mai nisan zango, tunda akan yi cirani a tafi harkar fatauci ko kasuwanci ko wani abu. To ko da Allah ya sa mutum zamansa ya koma can, to duk inda ya ga wani wanda yake ɗan ƙabilarsa ne ko wani wanda yake ya danganci tsatso ko jini nasa, to ta wannan tsagun da shi ta shi suke gane cewar wane ina da alaƙa da shi ko.
Da yawa daga cikin al'ummar kuma na ganin cewar ba za su iya wa yaransu wannan tsagar ba.
Eh, zan yi wa 'ya'yana saboda ina ganin abun yana da tasiri.
A'a, kawai ni baya burge ni ne.
Baya burge ki? Eh? Saboda me baya burge ki?
Kawai tsatsaga fuska, ni fa ko ba na Kanuri ba, duk abin da zai tsaga fuska, zai taɓa fuska, bana so.
A'a, gaskiya ban taso na ga mamana da shi ba, ba zan yi wa yarana ba, sai dai idan na auri miji mai ra'ayin hakan sai na yi.
A'a, ni ba zan yi wa ko ɗaya daga ciki ba, ban kuma taɓa yi ba. 'Ya'yana kuwa 19 suna nan dare, ba wanda na taɓa yi wa wani maki ko ɗaya.
Wayewa ta kai ta kawo, ba kowa ne zai tsaya a tattaya mai fuska kamar yadda da ake yin ta ba. Kuma wani ma yana ganin cewa ko da 'ya'yansa ne, ba zai yarda abin da aka yi mai a baya ba na wannan al'adar abu sai.
To wannan alhamdulillah, ko da ina da goyon baya in ce a ci gaba da haka. Zamani ya juya, domin yanzu ko bateri wanda za ka gan shi duk fuskarsa, gaba ɗaya fuskarsa tsago ne, kan ƙwayar idonsa kaɗai ita ce ba za a tsaga ba. Amma yanzu ka haɗu bateri 100 baka ga mai tsago irin wannan ba, duk sun ƙare.
To yanzu ba za ka iya wa naka yaran irin waɗannan tsaga in kana da ita?
A gaskiya dama ni ban taso da ita ba, kuma duk da ban taso da ita ba kuma ba zan yi wa nawa ba.
A gaskiya ba zan iya musu ba saboda zamani gaskiya ne, tunda zamani ya tafi ya bashi, to sai mu yi haƙuri sai mu tafi mu bashi, tunda dai da yinsa da barinsa ba wani cutarwa da zai yi a ɓangaren zamantakewa ta al'umma.
A ɓangaren masana al'adu da yanayin zamantakewa kuwa suna ganin cewa watsi da al'adu shine ginshiƙin abin da ke jefa al'umma cikin matsaloli da dama, inda aka shawarci al'umma da su daina yin wasarere da al'adunsu domin yin hakan na barazana ga yanayin ci gabansu.
Za ka ga yana tasiri ƙwarai da gaske wajen jin daɗin mu'amala da zamantakewa. Haka kuma kamar yadda kake faɗa ɗin, a ɓangaren tsaro ma akwai wannan. A da can an sani ƙasashen lokacin kafin a ce an samu zamantakewar da zumunci ɗin da ya zama shine yake da tasiri. To in aka ga da zarar an ga wannan an ga baƙo. To in abin da ya kama ne da za a an san cikin dalilin tsaro, an san an samu mutumin wani gari ya shigo cikin wannan al'umma ɗin. To kaga irin wannan da abin da ya shafi tsaro wanda yanzu ba haka ba ne. Da dama Hausawa an bar tsagun ba yinsa ake ba. Mutumin ba Bahaushe ne kuma Bahaushe ne ba ka iya ganewa. Saɓanin da Hausawa suke a cikin al'umma, za ka ga da zarar an ga na wani waje an san shi.
Babu wani haufi, babu wani jin tsoro, za a yi mu'amala da shi.
To wai shin mai addinin Musulunci ya ce kan batun tsagar gado?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'ance mai yi. Din haka zane ba abun yi ba ne, sai dai malamai suka ce idan zane an yi shi saboda neman lafiya ne babu laifi. Kamar balle-balle da ake ai zazzana gurin ake yi, in za mu operation fasa gurin ake yi, in za mu kawo fasa gurin ake yi, wani maruru ya fito maka sai a iya fasa gurin. Amma wai din zane kawai ba din magani ba, kawai saboda kwalliya, a bar halittar da Ubangiji Allah ya mutum a haka kar a fasa. Dabba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji Allah yana fishi da wanda ya mata zane. Da dabba da ku koyawa dabban shi zane yadda zai gane wai. Wani a sa wuta a ƙarfe a yi, wani kuma haka kawai za su a tsaga jikin har ya warke. To wannan babu kyau a addinin Musulunci. Wannan shine.
Bahaushe dai kan ce kowa ya bar gida gida ya bar shi, saboda haka yana da kyau al'umma su yi riƙo da kyawawan al'adunsu wanda ba su ci karo da addini ba. Yin hakan shi zai taimaka al'umma ta samu ci gaba.
To a daidai wannan lokaci zan naɗa tabarman shirin saboda lokaci yana hararana. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, da ni taku Rukayya Naja'it nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Bi salam.